Gaba ni sautin girma ga maza sun do da tambura na taho gun hajiya ta. Hajiya Aisha, Hajiya Aisha, Hajiya Aisha, da baitin ki na zuwa a fadar hira. Zan yi tamburan girma, Hajiya Aisha mai halin girma. Giwa ta dosowa zai tunkare ta, namijin zaki kake me sa maza rake. Hajiya Aisha a fadar ta da alfarma, Hajiya Aisha tana da halin alfarma.
Maya, Zarmaya.
Gani baba.
Ha ha ha. Lokacin da za a ɗau fansa ya yi, don haka zan ƙara tsima ka, domin yanzu sai an tashi tsaye na ganin an durƙusar da wannan gari. Ha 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 ha. Lokacin da za mu tsaya mu ɗau fansa ya yi, don haka sai mun shafe garin nan da al'ummarsa. Don haka wannan laya ce da na ƙirƙire ta, na rufe ta da fatar sauro, kar kai wasa da ita. Wannan in kana tare da ita, bayan ƙara maka da wani sanda, ka je duk gurin da ruwa yake, ka zuba musu cuta kawai, duk su sha su mutu. Don haka gahi, kar kai wasa da hi, ka riƙe hi, ka je ka samu rijiya ka zuba ko wani kududdufi da ruwa yake taruwa.
Shikenan baba. Na yi maka alƙawarin ba zan baka kunya ba. Duk abin da ka san zan je na aiwatar da shi. Ba wani mutum da zai rage a cikin wannan garin. Sai na dawo.
Da baranda. An gaishe ka baranda. Sarki na godiya. Allah ƙara lafiya. An gaishe ka waziri. An gaishe ka waziri. Sarki na godiya. Allah ƙara ma lafiya waziri. An gaishe ka shamaki. An gaishe ka shamaki. Allah ƙara ma lafiya kai ma shamaki. Godiya muke. Sarki na godiya. Ranka ya daɗe.
Na ji wani labari da yake yawo a gari na kan cewar wata annoba ta shigo gari, kuma ba mu san daga ina ta fito ba.
Gaskiya ne.
Ko kuna da wani labari a wannan gari namu? Kuma haƙƙin talakawa shine a kan kare lafiyarsu da dukiyoyinsu.
Gaskiya ne.
Kuma kun riga kun sani.
Allah ƙara ma lafiya.
Wanda yake da wani labari a wannan fitowa wannan annoba?
Ranka ya daɗe, ranar nan kafin ka fito daga gida muna zaune a fada muna ɗan tattaunawa ne da waziri. Yake bani labarin cewa ai yana zagayawa a gari. Ya samu labarin fitowar ɓullowar wannan cuta.
A gari na?
Eh, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Amma ba zan yi azarbaɓi ba saboda gashi ka ji magana a baki.
Waziri, haka ne?
Zahiri, ranka ya daɗe. Na gani. Cutar nan kuma ita ta faru ta bullo ne a gidan Malam Yahuza.
Malam Yahuza wanda muka sani.
Eh, shi dai shine abin ya faru dai. Saboda ita ainihin cutar, ranka ya daɗe, in ta fara kama mutum da tari take kama mutum. Tari.
Ma'ana kamar mura kenan.
Kamar mura da farko za ta kama ka, ranka ya daɗe.
Za ta kama shi.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Dai ta kama shi.
Gaskiya ne. Ka isa ka ce za ta
Ni dai, ranka ya daɗe, labarin nan da ya jiyo, domin ku ne dai shugabanninmu a garin nan, ko ba haka ba ne ba? To bai kamata a ce a ƙyale shi wannan yaro a gari ba, ya zo ya shafa al'umma, domin annoba ce.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ranka ya daɗe, ni dai alfarma da muke nema a wannan gari namu, a je a kamo wannan yaro, a je a kai shi asibiti, likitoci su suka san abin da dace a kan
Gaskiya ne.
Daidai ne wannan. Daidai ne wannan.
Allah ƙara ma lafiya. Ka yi kyauta.
Yanzu waziri.
Ranka ya daɗe.
Da waziri da sarkin Lihudi. Za ku je gidan Malam Yahuza.
Gaskiya ne.
An gama.
Ɗauko mana shi, in tsire shi ne ma.
An gama.
Ya gode.
Daidai ne. Daidai ne.
Godiya yake.
A je a kamo mana shi.
Godiya yake.
A je a nemo shi.
Daidai ne.
Ko gidan ne ma duk ku tattaro ku.
Godiya yake.
Madalla.
A dawo lafiya waziri. A dawo lafiya. Ai ranka ya daɗe, ƙarin bayani akan wannan cuta. Ko yaya yayi tari ko atishawa, to ai mun kamu.
Subhanallah.
Haka ne, haka ne ranka.
Har sarki ma?
Ba dole har sarki.
Mun gode. Mun gode da jin wannan.
Ai yana zuwa, ranka ya daɗe, to ka rufe baki.
Tsire shi za mu yi.
Gaskiya ne ranka.
Mu sa wuta mu ƙone shi.
Gaskiya ne ranka.
Daidai ne wannan.
Irin wannan a gari.
Gaskiya ranka ya daɗe.
Wani irin wannan a gari ai gwara ma ba a haife.
A
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Mu me ba mu gani ba?
Ranka ya daɗe, yawo ne da su.
Me ba mu gani ba?
Ka je ƙasar nan, ka je ƙasar nan, ka je ka ebo mana cuta ka kawo mana.
Wallahi tallahi.
Yawo da za mu. Su boko boko. Me amfanin boko nan ne?
Gaskiya ranka ya daɗe.
Dole sai ka je birni?
Gaskiya, gaskiya ne.
Wanda ai mana maganin sa.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Tsire shi za mu yi.
Godiya yake ranka ya daɗe. Ya gode.
Yawwa.
Gaskiya ne.
A je a kamo shi.
To ranka.
Can dai, can dai.
Yallaɓai, yana kana toshe hanci.
Ai wannan nake baka labari. Idan ka sake yayi tari ka jaka, to ka kamu.
Subhanallah.
Ka kamu. Subhanallah. Shi ne ai makarinsa ka sa sumbata ko ka karfe ba.
Subhanallah.
Ah, ranka ya daɗe, wannan cuta ina za mu tsaya da ita?
To yanzu ku ya za a yi amfanin wannan? A je a yi tono abin ne ba abin da ya gagari ƙasa. A binne mana shi ko kuma a tsire mana shi.
Ranka ya daɗe. Hanzari ba gudu ba. Ni ina ga kawai wannan aje a ƙone shi.
Gaskiya ne wannan.
A babbake shi.
A binne shi a ƙasa.
In ranka ya daɗe, idan aka ƙone shi.
Allah shiga wata
cutar ba za ta tashi ba. Kaji?
Ai mai gari. Ai Allah bai saka shi da saboda maganinta. Don haka a je a nema masa magani.
Haka ne. Haka ne, mun san da
Ranka ya daɗe. Abin da ya kamata a yi Shi dai wannan tunda Allah ya riga da ya sako mana da shi garin nan, zamansa a garin nan annoba ne.
Annoba ne.
Ranka ya daɗe, abin da ya kamata a yi, a kai shi asibitin birni.
Birni.
Kun san a kai shi asibitin birni.
Birni. Wani hanzari ba gudu ba, ranka ya Maganar waziri kusan haka take, idan aka kai mutum birni dama idan ba shi da lafiya, ai mutuwa yake asibiti.
A kai shi asibitin birni.
Ya can ya mutu.
Kai shi kawai ya je ya mutu.
Ya can ya mutu.
Sai ya mutu.
Kawai mu huta.
Abin da ya kamata a yi kenan.
Abin da za a yi kenan.
Gani? Ya gani? Na'am. Baba. Zo. To. Baba. Ga nan baba. Ina ɗan kewaye ne, ina gyaran wasu abubuwa hakan nan. Shi ne wallahi.
Tazali, ina wannan abokin nan naka?
Aliyu?
Eh.
Yana gida.
To, ina so ka je ka kira mun shi ku taho tare da shi.
Ta wani abu ne faru?
Wato wata muhimmiyar magana ne yake so za mu yi da ku, da haka kai sauri ka je ka kira mun shi.
To shikenan baba.
Yawa, sai ka dawo.
Shikenan, bari in je in dawo.
Allah ya albarka.
Amin summa amin. Sai na dawo.
Kaga yanzu sai na tsaya mai gyaran wannan abin da kawo mana mai ƙwararren kwana. Yawwa. Kai, wannan aba, wannan aba. Wai ni ɗan ƙarhen bule ɗin nan mako yana nan? Ya kamata fa. Kai. Allah ya kai mu wannan jeji. Ai jejin nan jiya mu naman nan da muka samu. Naman nan fa ni na ji daɗin shi. Haba ƴan maza. Wuya a ina ne? Wuya a da kwari. Wuya a ina ne? Wuya a dajin Falgore. Wuya a ina ne? Kai, Allah sarki. Allah sarki, jiya ba yau ba. To. Kai.
Haba maza Ali, haba maza Ali, dawo mana.
Haba abokina. Ai ke ka ce da ni kai ne nan ka taho. Haba abokina.
Haba maza Ali.
To ani nan na An kawo mana hari ne.
Muna dawa. Muna dawa da ku.
Ɗauko.
To yanzu me za ka je ka ɗauko ne?
Bindiga ta mun zan ɗauko.
Ga bindigar ka a nan.
Kai. To ai na manta ma tana guri na.
Ga bindigar ka a nan, haba maza Ali.
Ai na manta ma tana guri na bindigar. Na manta ne guri na zan je in ɗauko.
Kai, maza Ali. Mazan fama.
Mutumina kana huta fa.
A ina.
To mene abin yi ne?
Kai. To labarin da bai wuce baba ne ce yana neman mu, amma ban san me ke faruwa ba.
To ko dai ta samu ne?
To ni dai ya ce mu je mu, amma ban san me ke faruwa.
A to gaskiya to ya kamata ka a ce idan mu hanzarta mu.
To yanzu
bara na haɗa wannan kayan nan na kawai sai mu tafi.
Har za ka haɗa?
Ko a yanzu yanzu nan ne fa.
Maza Ali.
Da kaɗan tsammanin da Allah.
Maza Ali.
Kai. Mutumina kana huta.
Ayya. Dawa dai.
To bara mu gani.
Dawa dai.
Yawa.
Dawa dai.
Ka ta ko?
Ko Sambisa.
Yawa, Bara.
Yanzu mu ja mu je mu. Ban san abin ke gudana ba.
To,
Allah sa dai.
Ka san dai al'amuran ne gashi nan ne.
Shi. Maza Ali.
Ai dole ne sai mun yi wani abu.
Ka za a yi shi fa.
Gaskiya ne wannan. Yawwa. Assalamu alaikum.
Alaikum baba.
Ta addu'a ma aiki.
Wa alaikum salam.
Allah gashi na kira shi Aliyu.
To, sannun ku da zuwa. Dan awun lafiya. Lafiya lafiya.
Ya gida.
Lafiya lafiya.
Madalla.
Yawa sannu, Allah ba albarka. Yawa, an ba ka dai. Wato Aliyu, ya zali, ina so ku je gari ku gano mun me ke faruwa a cikin gari. Saboda ɗazu ina kwance na yi wani mafarki wai cututtuka suna ta faruwa a cikin gari, don haka ina so ku je ku dubo mun Me ke wakana, domin gaba ɗaya dai jikina bai yarda da cewa lafiya a cikin garin nan ba, saboda na ji hayaniya ta ɗan yawa, kuma dai ban san dai me yake faruwa ba. Amma ina so ku je ku dubo mun, kun ji? Da haka ku bi lungu da saƙo ku gano me yake faruwa a cikin gari, ku kawo min labarin nan.
Shikenan baba.
To baba.
Yauwa.
To baba, insha Allah za mu.
To Allah ya muku
Yawa, mun gode baba. To mun gode baba. Ya bara mu je mu dawo.
Lungu da saƙo, banda wasa, kun ji?
Shikenan baba.
Yauwa, a kula sosai.
Shikenan baba.
Allah ya muku albarka.
Amin summa amin.
Yauwa.
Ai mai gari, dama na zo ma shawarwari. Na ji wani labari akan za a sa yara makaranta a birni.
Yara?
Yayi.
Karatun nasara?
Eh, shi fa.
Ba a ƙasa ta ba.
Ba ƙasa ka ba.
Ilimin da muka samu na Muhammadiyya tun iyaye da kakanni. Shi za mu sa.
To ai shikenan.
Ba wanda zai kawo mana Yahudanci ƙasa.
A ni ma dai haka na gani.
Babu.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Suwa da. Malam Tambali.
Ranka ya daɗe.
Barkan ku da.
Yawwa, an yini lafiya? Ya aka ji da mu? Ya iyali? Yawwa.
Malam Liman.
Na'am.
Ka tambayi me yake tafe da shi ne na ga.
Me yake tafe da ku?
Ai ranka ya daɗe, ai magana na zo da ita mai ƙarfi.
To.
Dan na je gari ina ɗan yawo kawai sai Allah haɗa ni da wani amini na yake bani labari. Ai shi ya yake ce min ya san irin abubuwan da suke tafe da wannan cuta.
Wannan annoba da ake magana a fada.
annoba Ita fa ita. To amma dai ba zan yi wani azarbaɓi ba yanzu ma, gashi ka ji daga bakinsa.
Wato ranka shi daɗe.
Na'am.
Wannan annoba na gano cewa ƙirƙirar ta aka yi.
Ƙwarai kuwa.
Daga hannun wani boka. Shi kuma wannan boka ɗan garin nan ne.
Garin nan? Ɗan garin nan namu na
Ɗan garin nan. To yanzu ranka ya daɗe, ya za a yi
A wannan gari namu na albarka mai tarin al'umma da jarumai. Har aka samu wani hatsabibin boka ya fita ƙirƙiro mana wannan annoba da za ta zo ta addabe mu.
wanda ya ƙirƙiro mana Duk.
To ya za mu?
Wato ranka shi daɗe. Sanin wannan boka ba shi ne ba. Yanzu abin da ya kamata shi ne a gano ta yaya za a maganta wannan annoba.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya ne ɗan bawa.
Wato ranka ya daɗe. A bincike na da na yi, na gano wannan annoba idan aka saki nan da kwana 3 za ta iya shafar dukkanin mutumin da yake cikin garin nan, har ma da kewaye.
Subhanallah. Ranka shi daɗe. Wannan cuta fa ba abar wasa ba.
Ba abar wasa ba.
Gaskiya ne.
Ya kamata duk yadda za a samu mataki da wuri.
Ku ne malamai.
Haka ne ranka ya daɗe.
Wannan ragama ya kamata du mu danka maka.
Gaskiya ne.
Ku ne malamai, ku kuke dubawa, kuke gani.
Allah ƙara ma Allah ƙara ma lafiya sarki.
Ku kuka san yadda za ku bullo wannan.
Ka daɗe kai ƙarko.
Tunda ku kuka bincike.
Gaskiya ne.
Ku kuka bincike da Allah shi gafarta. Muna sauraron ka, me ka hango mana kuma?
Wato ranka shi daɗe.
Na'am.
Na gano maganin wannan cuta.
Na'am.
Sai dai yana da wahalar gaske.
To.
Maganin ta kuwa shine yana cikin rukukin daji.
Na'am.
To.
Sai wato dajin yana da ban tsoro. Abubuwa wanda suke Tsoratarwa.
tsoratarwa. Haka ne.
Sai jarumi shine zai daure.
A mana magana jarumai.
Ai mu muna da jarumai.
Ai mana magana jarumai.
Gaskiya ne ranka.
Mu jarumai a garin nan asali tun lokacin Bagudu, sarki Bagudu.
Allah ƙara ma martaba, wannan haka yake.
A mana magana jarumai ma.
Babu, babu.
Ka faɗa mana a ina.
Labarin magana jarumai.
Muna da jarumai.
Muna da su.
Wato ranka shi daɗe. Wannan magani yana cikin dajin Azuro.
Na'am. Azuro. Azuro. Ai jeji ne mai haɗari ko ranka ya daɗe.
Shi kuma wannan daji, daji ne mai surƙuƙi, mai sarƙaƙiya, mai wahalar shiga.
Ai muna jin labarin jejin nan ko ranka ya daɗe.
Sai namijin gaske.
Allah ya gafarta malam, kwanta da
Jarumi.
Na'am.
Shi ne zai iya shiga wannan.
Jarumai. Mu jarumta ai ga ta muka.
Muna da su.
Nan gari namu na albarka jarumta
Ai ranka shi daɗe, inda a ce ba dan wannan rawani naka ba, da kai ne ka shiga jejin nan.
Da ɗana muna da barade.
Allah ƙara ma lafiya.
Muna da barade sosai.
Ai ranka shi daɗe.
A garin nan ma kuwa.
Tun lokacin sarki Bagudu.
Na'am.
Allah ji kai.
Amin.
Muna da barade sosai. Sarkin fada.
Ranka shi daɗe.
Yanzu ka je ka kira mana barde ɗan gidan Malam Hantsi.
An gama, ranka shi daɗe.
A je a nemo mana Mu da muke da barade a Da muke da barade a garinmu na Ai sauri, ai hanzarta.
Za a samu shi ranka. Ka daɗe kai ƙarko ranka. Allah ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah maka albarka malam. Allah ma albarka.
Wannan zuwa naka ya mana amfani. Ya mana yadda muke so. Ya zo a Na'am.
Ranka shi daɗe. Kana ganin mutanen da ka sa za su iya zuwa wannan jejin? Domin jejin nan yana da ban tsoro, yana da ban wahala.
Kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka malam.
To kai mako za su iya.
Baka san tarihin garin Albarka ba. Ai kar ka damu.
Ranka shi daɗe. Salamu alaikum.
Sarkin fada, ka dawo?
Ranka shi daɗe, Allah ya nufa.
To.
Ai suna nan zuwa, za a shigo da su?
A shigo da su, me ake jira? Me ake jira?
Allah ƙara ma martaba.
Me ake jira?
Allah ƙara ma martaba.
A mai da hankali, a mai da hankali. A mai da hankali.
Yawa, sai ku zo.
Wannan kar ka damu. Wannan abu ai ba.
Salamu alaikum. Ranka shi daɗe. Allah ya kawo su.
To madalla.
Yakwa.
To madalla.
Gaskiya ne.
Ai wannan annoba ta dabe mu.
A'a, ranka shi ma abin ya ban tsoro.
Ta ba mu tsoro. Ta ba mu tsoro.
To jiya kasa cin tuwo ne, ranka shi daɗe.
Ai jiya ko
Kasa cin tuwo ne. Allah ƙara ma martaba ga su. Ga su.
Madalla. Barde.
Ranka daɗe.
To, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa, barde.
Yawwa,
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. An tashe ku a tsaye kuma. Kun samu labari.
Ka ji fa ranka shi daɗe, sai kaurin bindiga suke.
Sannun ku da zuwa. Barde.
Ranka shi daɗe.
Sannun ku da zuwa.
Barde ya ji.
Sannun ku da zuwa.
Barde, aiki ne ya taso na taimakon talakawa da al'ummar garin Albarka.
Allah ƙara ma martaba.
Wato wannan bawan Allah da kake gani bakon malam sarkin fada ne. Ya zo mana da shi,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
ya yi bincike akan wannan annoba da take addabar mutanen garin.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To ya zo mana da al'amari, babban al'amari.
Ƙwarai ko.
Duk da yake dai aikin ku ne.
Gaskiya ne, aikin
Kun saba shi.
Ai wayannan nake faɗa ma, ranka shi daɗe.
Wannan maganin wannan annoba an gano shi a can jejin Azuro wanda muke jin labari tun lokacin Sarki Bagudu.
Nan fa.
Mun samu tarihin wannan daji.
Muna da labarin sa, ranka.
Ai suna shiga.
Kana ga aikin nan zai yiwu wadda ya kake gani?
Ranka shi daɗe.
Allah, malam Bako.
Yanzu taimakon da zan bayar.
Na'am.
Idan sun shirya gobe su same ni a gida.
Allah ƙara ma lafiya.
Gidan sarkin fada.
Eh, yana nan a gidana, ranka shi daɗe.
To ba matsala.
Yawwa.
Ba matsala ba dai kana saurara ko?
Barde ya ji.
Ranka daɗe.
Yawwa.
Ranka shi daɗe. Barde ya ji.
To dan sassafe da asubanci ko kuwa?
Ranka shi daɗe, misalin dai kamar a wannan agogo da kuke cewa ƙarfe 8 ne ko nawa?
Na Yahudawa. Na Yahudawa.
Yawwa, ranka shi daɗe. Allah ƙara ma martaba. Allah ƙara ma martaba.
To wato barde.
Ranka shi daɗe.
Taimakon ne da zan iya bayarwa.
Ina jin ka, ranka.
Wato dan waje na Yarima.
Allah ƙara ma martaba.
Zan haɗa ku tafiya da shi. Sannan kuma akwai ɗan hikimomin mu da ba za a rasa ba.
Dan na gada ke. Dan na gada.
Godiya nake, ranka daɗe.
Yawwa.
Godiya nake, ranka daɗe.
Wannan ka ɗauki wannan.
Na gode, ranka daɗe.
Kar ka yadda ka rabu da ita.
Allah ya ƙara ma martaba.
Wannan ka bawa Yarima.
Insha Allah.
Shi ma ya riƙe.
Martaba.
Kar ka manta fa maganin da ake so kare wuce kwana 2.
Insha Allah. Godiya muke. Godiya muke.
Abinda malam ya faɗa kenan.
Gaskiya ne.
Abin cikinsa. Kare wuce kwana 2.
Godiya muke, ranka daɗe.
Yarima, to madalla. kai ku lafiya.
Allah taimake mu gaba ɗaya.
A tashi ku tafi.
Allah taimake mu gaba
Allah ƙara ma martaba.
Tashi a dawo lafiya maza.
Allah taimake mu
Allah kare Allah kare mana.
Wato ɗazu ne ina zaune, mai gari ya aiko aka kira ni. To ya mun bayani akan cewar dangane da wannan annoba da ta shigo gari. Bayanin da ya yawwa, bayanin da ya mun shine akan cewar za mu shiga jejin Azuru.
Azuro?
Eh, domin za mu je mu akwai magungunan da za mu je mu samo wadda shine na wannan
Annoba.
Zai maganin wannan annobar. Amma kuma ka san cewa wannan dajin akwai haɗarurruka.
Gaskiya ne.
Shi ne na zo in shaida maka.
Shikenan, wannan abu ya yi daidai. Kuma sannan na ɗan ji daɗi cewar da jini na za a yi wannan tafiya.
Gaskiya ne, baba.
Kuma duk abin da aka ce na taimakon al'umma ne, ya kamata ko ba yawa ka ba da gudunmawar ka a ciki.
Gaskiya ne, baba.
Don haka in haka na ganin za ka iya, so ba abin da zan iya cewa sai dai Allah ya kiyaye.
A haƙiƙa na shaida mai martaba cewar za mu yi irin wannan aikin. Saboda gaskiya na yarda da kaina da jarumtata da kuma sauran 'yan uwana za su ba da gudunmawa sosai.
Ni ma na san da haka. To amma shikenan, ka samu baban su Aliyu ka masa bayani.
Zan masa bayani, baba.
Eh, kuma sannan yaushe za a yi tafiya?
To ya ce gobe mu je mu. Shi sa ma na zo da wuri in sanar da kai saboda kar abin ya zo ka ce na zo na sanar da kai ba da wuri ba.
A'a, ai ba haka ba ne ba. Komai da kake ganin sa samun dama ne.
Gaskiya ne, baba.
Yauwa, to yanzu ba matsala, Allah kai mu gobe.
Amin summa
Ko da a ce na tafi masallaci, ka zo ka samu ɗaki na ka duba cikin akwatin nan. Akwai wasu layoyi da kakana ya bari tun a da. Da haka ka ɗauka ka yi amfani da su, za su taimaka ma sosai. Domin daji ne wanda ni ma tun abun kakanni ina jin labarin.
To shikenan. To shikenan, baba.
Don haka Allah ya taimaka.
Amin summa.
Allah ba da sa'a. Kuma a dawo lafiya.
Amin summa. Amin summa.
Yauwa.
Amin summa. To Zan masa bayani.
Ka samu baban su Aliyu ka masa bayani. To Allah ya taimaka.
Zan masa bayani. Sannan kuma za mu haɗa ma da ɗan wannan.
Gidan mai martaba.
Yarima?
Ya mun bayani Yarima, eh. Da ɗan gado. Ka san duk tafiyar mu tare.
Gaskiya.
To wannan jaruman mutane.
Allah ya taimaka.
Tabbas suna mun biyayya.
Gaskiya ne, to shikenan.
Yawwa.
Yawwa, barde.
Yawwa.
Allah ya taimaka.
Amin summa amin baba.
Allah ya kiyaye.
Amin summa amin.
Allah ya albarka.
Amin summa amin.
Yawwa, Barde, Ali, ɗan gado. Abin da nake so da ku, wannan daji da za ku je, ina so in sanar da ku wasu abubuwan da suke ciki na haɗarurruka da dama.
Ina jin ka, arama.
Wannan daji akwai wasu abubuwan tsoro. Ina so idan har kun je wannan daji, duk abin tsoro da kuka gani, kada ku nemi ku yi faɗa da shi ko ku yi wani hayaniya da shi. Domin in kun nemi haka, za a samu matsala, kuma ba a buƙatar wannan matsala. To amma wannan daji, saboda haka ga wannan taimako da zan ba ku. Duk abin da ya fito muku, ku yi nuni da shi. Insha Allahu Allah zai kare ku.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da nake so, a dawo lafiya, Allah ya kare ku, Allah ya kiyaye, Allah ya dawo da ku lafiya.
Mun gode, mun gode, Allah saka alheri. To, akarmakalla, ai mu muna tunanin babu wani naman dawa wanda zai iya gagarin mu a cikin wannan jeji. Ka bi tunanin fa gabaki ɗaya wannan farautar mun gaje ta ne.
Gaskiya ne, Ali.
Yawwa. Ka ga ko babu wani naman dawa wanda zai iya gagarin mu.
Haka ne.
Yawwa. Mu dai ku ta mana addu'a mu dawo lafiya.
Haka zalika arama, za mu bi dukkanin sharuɗan da ka gindaya mana. Ba za mu taɓa bijirewa ba, domin umarni ne a gare ka, kai kuma shugaba ne a kanmu. Da haka za mu iya ƙoƙari mu ga mun bi umarninka.
Gaskiya ne wannan.
Wannan shi ne.
Gaskiya ne.
Sai mun dawo, ranka ya daɗe.
Abokina, ya kai?
Ina ga lokacin da aka ba mu umarnin tsohon nan yayi wanda za mu huta. Ya kamata mu samu sansani a nan mu huta.
To, kuma fa kaga haka ne, kuma wallahi gashi ina jin kishirwa, abokina.
Maza Ali, jin kishirwa ba naka ba ne.
Ni wallahi abokina gashi ma ni kishirwa nake ji wallahi abokina.
Kishi kake ji na Ali?
Wallahi dai.
Yanzu ya za a yi?
Babu dan wani dan kududdufi na ana kawai za mu je mu dan sha ruwa?
Ina ga ba za a rasa ruwa ba, sakamakon na ga nan kamar tsuntsaye suna tashi. Da haka yanzu abin da za a yi.
Eh, gaskiya ne, kuma kaga can haka kaman ko alamun ruwa ne a gurin.
Na ga wurin. Yanzu abin da za a yi, ku jira ni a nan wurin. To, zan duba can wurin, na ga tsuntsaye suna tashi. Ba za a rasa ruwa a wurin ba.
Eh, gaskiya ne. A to shikenan kawai.
Yawwa, yanzu.
To, ka tafi da wannan din. Ka tafi da shi. Sabida gudun matsala.
Kar ka samu damuwa. Ba matsala.
Abokina, kawai da ka tafi da shi.
Ka tafi da shi kawai.
Ba matsala.
Ok, to shikenan.
Ku dai ku jira ni a nan. Zan duba can ɗin.
Yawwa, to bara mu zauna.
Sai ka dawo.
Yawwa.
Dawo lafiya mai gida.
Dan gado, gaskiya ina jin fa ba haya.
Jejin nan fa akwai abubuwa masu cutarwa, masu hatsari. Don haka ka bari wanda ya san jejin ya dawo. Sai ka.
To, dan gado, ni fa wallahi sai na je na yi ba hayan nan fa. Dan domin an baro da ni daga gida. Kuma lokacin da na taho dankali na ci a cikin nan nawa. Gaskiya sai na je na yi wannan ba haya. Ba zan saurari wani sai ya zo ba. An ban ni kawai sai wahala nake sha, wahala a banza.
Da Allah kawai ka rabu da shi ya tafi da Allah. Da ana cewa ya bari bari ya zo, ya bari ya zo kuma ya ƙi. Da Allah kawai ka rabu da ya tafi da shi.
Kan ma ku bani, ai ko ku bani ko ka ku bani, wallahi sai na je.
Malam, bara ma ka gani.